Barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu na sirrin aljanu da magani. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan kalmomin da idan ka faɗe su za ka samu mai gadin ka daga mala'ikun Allah Maɗaukakin Sarki. Mutum ya sami mala'ika mai tsaro a gare shi ba ƙaramin karama ba ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ka duba girman mala'ika da kusancin shi da Allah Maɗaukakin Sarki, baya saɓon Allah ko misƙala zarratin, kuma yana mai tsananin biyayya ga umarnin Allah. Amma duk da haka sai Allah ya wakilta shi domin ya yi maka kariya cikin yininka da kuma darenka, duk da cewa kai ɗin nan mai saɓon Allah ne dare da rana. Wannan kalmomi suna da sauƙin faɗi kuma mutane na yawan furta su, sai dai da yawan mutane ba su san ɗumbin alkhairin da ke cikin faɗin waɗannan kalmomin ba. Insha Allahu za mu kawo muku waɗannan kalmomi wanda muka samu daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Wannan kalmomin su ne: La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sau 10 kacal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya maimaita wannan kalmomin sau 10 bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar, a halin da ya yi sallah ba tare da ya canza zamansa ko ya yi wata magana ta duniya ba, Allah zai ba shi ladar ayyuka masu wajabta shiga aljanna guda 10 ga kowane ɗaya daga cikin kalmomin da ya faɗa. Ya yafe mashi zunuban laifukansa masu halakarwa guda 10 ga kowane ɗaya. Ya ɗaga darajarsa ninki 10, kuma za su zama mashi kariya a wuninsa daga dukkan abin ƙi da kuma kariya daga dukkan wani shaitani. A wata ruwayar, idan ya karanta su bayan sallar magariba, Allah zai turo mala'ika mai makami domin gadinsa. Allahu akbar. Mai kake tunani ga mutumin da mala'ika ne ke gadinsa kuma ɗauke da makami? Cewa da yi dukkan abin ƙi, ba a iyakance abin ƙin ba, don haka ya haɗa dukkan abin da ba ka so ko ba ka son ya shafe ka ko iyalanka. Hatsarin mota, sharrin maƙiya mutum da aljani, lalacewar dukiya ko ci baya a harkokinka, rashin lafiya ko nakasa a jikinka ko wani daga cikin iyalanka, duk dai wani abin da ba ka son sa ya shiga cikin abin ƙi. Wannan kam haka yake domin ya fito ne daga bakin da baya ƙarya. Wannan kalmomi su ne mafi girman kalmomi, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ɗora kalmar la ilaha illallah a ɓangare ɗaya na sikeli, kuma a ɗora duk duniya da abin da ta ƙunsa a bayanta a ɓangare ɗaya na sikeli, da kalmar la ilaha illallah ta rinjaye duniya da abin da ta ƙunsa. Falala akan falala ya ɗan uwa, kuma cikin sauƙi. Don haka ɗan uwa ko ‘yar uwa, mai da faɗin wannan kalmomin cikin aikinka na yau da kullum don samun waɗannan garaɓasa da karama daga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai kar a manta da sharaɗin da ke cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallamewa daga sallah kafin yin wata magana ko canza zama. Don haka idan ka sallame daga sallah kafin ka canza zamanka ko kai wata magana wata ta shafi duniya, sai ka faɗi waɗannan kalmomi guda 10 kacal. Sai dai ga wanda ya mance ya canza zamansa ko ya wata magana bisa mantuwa, to shi babu ma'ala, zai iya ci gaba da karanta wannan addu'a insha Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa an yafe wa al'ummarsa abin da suka yi bisa kuskure ko bisa mantuwa. Muna roƙon Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.